In behalf of entire people of Kano State, a madadin dukkanin jama'ar jihar Kano, a madadin dukkanin jama'ar jihar Kano, maza da mata, muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, Abdullahi Umar Ganduje, Hadimul Islam, kan wannan matsiyacin mutum da ya kashe wannan yarinya Hanifa. Lallai a yi masa hukunci ɗaukakakke, bagagge, rantsatse, wanda jama'ar Kano hankalinsu zai kwanta da cewar ya zama izina ga wanda yake sha'awar sake wannan abin don kutumar ubansa. Kuma kada wani mutum ya zo ya ce zai kawo wani gyaran magana, domin ɗaya daga cikin abokan shi wannan mutumin, wannan mugun mutum, abokinsa yana cewa wai ai an gayyato shi, wai su zo, wai su haƙa abin ne, wai matar maƙoci ce, wai ta haihu, ta yi ɓari. Ɓarin uwarka, ba wani ɓari. Da shi da wannan mutumin maƙocin nasa da suka yi hakan tare da matar mutumin, don durin uwarta ita ma a kirawo ta a hukunta su. Yes, idan mu ba zai bacci ba, ba za mu kwanta ba har sai mun ji mai girma gwamna Kadimul Islam ya yanke hukunci, ya sa an yanke hukunci, kotu ta yanke hukunci mai tsauri akan wannan ɗan durin uwar mutum mara imani. Ba na iya bacci, ko na yi bacci farka nake, ina tunanin yadda wannan yarinya baiwar Allah Hanifa, yarinya ɗaliba hazika, yanda ya ɗauke ta, yanda ibata guba, ibata shinkafa ɓera, wannan akwai ɗan kutuma durin uwa. Allah tsine ma albarka. Wannan mutum, Allah tsine ma albarka. Allah bala'in da ya saka a ciki a yanzu, Ubangiji ya ninka, ita ninka maka shi daga nan har ka tafi har alkiyama. Kana da 'ya'ya, kana da iyali, amma kurin don son zuciya. To yanzu don durin uwarka, kana shugaban makaranta guda, maimakon ko gwamnati ka ce ta baka rance za ta baka, kai ko wani mai kuɗi ka ɗauka ka ce ga makaranta ta ba ni miliyan kaza, tunda ya san kana makaranta zai ɗauka. Get out. We must say it. Yes. Ko mai kuɗi ka samu ka ce baka kuɗi zai baka. What is 6 million naira dan durin uwarka? To lalle muna nan mun buɗe idonmu, mun buɗe idonmu akan wannan abin. Ba za mu shiru ba, ba za mu kwanta mu ci mai bacci ba, ba za mu kwanta mu huta ba har sai mun ji hukunci tsatsaura, hukunci mai kyau akan wannan ɗan durin uwar mara mutuncin mara imanin mutumi. Yes. Komai kake yi, Mutum ko bai san Allah ba, iga abin da wannan mutumin idan kutumar ubansa. An san rashin imani iyaka in nuna akan wannan baiwa Allah. To iyayenta Babu.
Assalamu alaikum.
I'm just coming. I'm just coming.
All right.
Iyayenta kawai abin da za mu taya su jaje daga akan rashin yasu Hanifa, amma mun san Allah zai dube su. Mu ne musu addu'a Allah ya ba su haƙuri da juriya, su kuma kwantar da hankalinsu. Wannan mutumin kowa ya ubansa a nauzan Najeriya, sai mun gan shi, sai mun ga waye ɗaure mai gindi don kutumar ubansa.
Ba imani ba.
What is this?
Ba imani a cikin wannan al'amari. Babu tsoron Allah. An ci amanar gwamnati, an ci amanar iyayen yarinya, an ci amanar yarinya, an ci amanar ma'aikatan ilimi ta jihar Kano.
Kuma bari, let me tell you, yes, ina wannan NGO ɗin da suke magana akan human rights ko kuma a hukumar kula da ƙananan yara, za mu ga wani aiki za su yi a nan.
Human rights.
Matuƙar ba su yi wani abu akan wannan ba, mutum in ya sake fitowa ice zai gaya mana wata magana, sai ya ci durin watar akan wannan. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Yes, I'm said and I will keep saying, yadda duk wallahi ba a yi wani abu akan wannan ba, ku fito kun bi wannan abin ba, kun bi yadda za a hukunta wannan mutumin, hukuncin da zai zama darasi ga wani dan durin uwa da yake sha'awar yin wannan abin, ya ji tsoron kar ya sake yi. Wallahi duk mutumin da ikon fitowa daga wata NGO ko daga ƙasar waje ya zo ya ce a'a, shi yana kare hakki ne na ɗan adam ko yana kare hakkin yara, idan ba a yi wani abu akan wannan abin ba, billahi lazi kowaye sai mun ci kutumar ubansa. I'm telling you this.
Gaskiya ne.
Ni na faɗa kuma na ƙara faɗi.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna kira ga mai girma gwamna Khadimul Islam.
Gaskiya ne, kwamanda.
Haba, wannan rashin imani ne wannan.
Rashin imanin ya yi yawa.
Ba a taɓa ma rashin imani irin wannan ba.
Tun da aka ƙirƙiri jihar Kano. Abin da ya ba daɗi.
Kuma iyaye ya dace mu dinga mu buɗe idanmu. Ba kowane ɗan durin wa in ya zo ya buɗe makaranta nazare ka kinkimi yaron ka je ka miƙa masa waya koya masa karatu. Ba kowa za ka dinga zuwa kana ɗauka ka bashi ka ba wa ɗanka ya koya masa karatu ba. Ga irin 'ya'yan iskan da aka fara samu. Ka tsaya ka tantance tukuna. Gwamnati tana ƙoƙarin yadda za ta tantance irin waɗannan Nazareth ɗin. To ga ɗaya ya bayyana.
Kuma ba za a rasa irinsu ba.
I'm telling you.
Ya kamata a ɗauki hukuncin da zai zama izina ga na baya.
Shi ne na ce na gaya maka muna kira da entire mu a maimakon na kwamanda, a maimakon kwamanda da sauran jama'ar jihar Kano, muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam, da mai girma sarkin Kano, da lalle lalle a hukunta wannan mutumin hukuncin da zai zama darasi ga wani wanda yake sha'awar ba ma wannan wani abun ma.
Khadimul Islam.
In kuma ba za ku iya ba, za su iya ba, to mu a ba mu shi don kutumar ubansa. A ga yadda zan yi masa.
Ya kamata.
Saboda rashin fitowa a hukunta irin waɗannan a waje ɓaro-ɓaro shi ke sa wani ma'i Kuma sannan a jawo gidajen rediyon mu kunne, bayyana irin waɗannan abubuwan barkatai, irin waɗannan abubuwan ina da kawo haɓakar abin.
ya aikata. Gaskiya ne.
Ba komai yake bayyana wa duniya ba. Saboda ka dan Allah dan annabi.
Kwamanda, a tsage ta gaskiya ko ba sa so.
Yau ma zai ce ba san wannan.
Na ce a tsage ta ko ba a so.
To ma mutum ya ce ba so mana don kutumar ubansa.
A tsage ta.
I'm telling you. Ni ina magana ne akan wayannan ƙungiyoyin da suke waje suke magana suna fafatuka akan ƙananan yara. To ga aikin su ya zo, in ba su aiki akan wannan yarinyar ba, Daga yau na rantsi da Allah, wanda duk kuma zuwa ice zai mana magana akan wani haƙƙin ƙananan yara, sai ya ci gindin uwarsa. Ji ni in ji komanda. Mun san duk ƙarya ce.
Gaskiya ne.
Yau gidan da kama ba zan je ba.
To ni laifi ne maka?
Yau zuwa zan kwanta kawai. Wannan abin ya ɓata mu rai.
Abincin ma ba za ka ci ba?
Ba zan ci ba, na ƙoshi.
To rabu da kai ma shi.
Eh, ka rabu da Ka rabu da ni don kutumar ubanka.
ni na koma. A'a a'a, Allah baka haƙuri.